Sefa na miliyan 250. To ai dama na faɗa muku. Shi abu kawai in baka gwada ba to kar ka yanke min hukunci, ka bari ka gwada. Wannan sirrin ka duba fejin mu, mun saki sirri wanda mun yi bayani akan wannan sirrin. Wanda nake cewa na fitar ma wata mata shi a ƙasar Cote d'Ivoire. Na yi bayani akan wannan sirrin shekaran jiya. Kuma waccan matar ta Cote d'Ivoire waccan mijinta ya mutu ya barta da yara, na fitar mata da wannan sirrin, aka sauke mata dukiyar a ɗakinta. To kuma hallau dai itan ce ta ba wata ƙawarta labari, ita ma ta sa aka yi mata wannan aikin. To ga ya nan, akwai mutane da yawa waɗanda suke tsayawa su yi asiri da kansu, wasu kuma su sa a yi musu. Kai kana zaune sai dai ka wuce wannan bidiyo da ya ƙare ka fito ka shiga wannan. In na ban haushi ne kai tsaki, in na dariya ne kai dariya. Ana nan, ana nan kana ta kallon bidiyon sai wani zagaye ta zagayawa datar ka ta ƙare. Lokacin sallah ya yi, wani bidiyo mai kyau ya zo, ka kasa tashi kai sallah saboda a haka datar ka da lokacin ka za su ƙare. Ka sa wayo ka kasa aikata sirri kuma kai ka kasa sawa a yi ma, kana tsoron kada wani ya cuce ka. To wanin bai cuce ka ba kuma haka lokacin ka zai tafi, gashi ya cika ma fuska, furfura da 'ya'ya, har ka tsufa ba ka cimma komai ba. Yanzu haka akwai mutumin da ya fi shekara 30 da haihuwa bai taɓa mallakar miliyan 100 nashi ba. Akwai mutumin da ya kai shekara 40 ko 50 ko 45 ko 60 bai taɓa riƙe miliyan 200 nashi na kanshi ba. Wani ya kai shekara 25 yana matashi bai taɓa mallakar miliyan 5 nashi na kanshi ba. Kana nan kana ta wuce bidiyo sai datar ka ta ƙare sai kai ta tsaki ko cajin ka ya ƙare, ba ka da wani abu kullum. Allah dai ya sauwaƙe. To wannan dai sirri ga nan miliyan 250 mun fitar ma wasu mata har guda biyu a ƙasar Cote d'Ivoire. Kuma duka kuɗin da za ka kashe bai fi 500,000 ba. A naira bai fi, a sefa bai fi jaka 300 ba. To ka tsaya ka aikata wannan sirrin ko kuma ka wuce. Wannan dai sirri ne wanda in dai ba ma darajar Manzon Allah ba yadda za a yi ka samu wannan asirin. Ka samu bokiti irin wannan, ka so turaren tafuttul jinnu guda ɗaya, yana zuwa da kyandir. Ka juya turaren ciki, ka zo da kaucin mangwaro shi ma ka zuba ciki, sai ka sa murfin ka rufe. Kyandir ɗin sai ka kunna shi ka aje shi a gefenka. Sai ka rufe ɗakin. Sai ka fara lazumin ka na tafuttu fu'adakal ayyamu fata wa tanhitu jismuka sa'ati nahata. Tafuttu fu'adakal ayyama fata wa tanhitu jismuka sa'atu nahata. Wannan lazumin shi za ka yi 7,777 nan take ka buɗe.